Bidiyon da na yi na bayanin interface ɗin Corel Draw, wanda na sa mai introduction to Corel Draw, sai kuma na zo na yi na toolbox. Bayan su, yanzu za mu shiga menu bar, wanda su ne gaba ɗaya waɗannan abubuwan da muke gani. Za mu fara da file. Abinda file ya kunsa su ne waɗannan abubuwan da kuke gani. Na farko muna da new. Wannan new ɗin shine idan za ka yi fara zane a Corel Draw. Misali, yanzu a ce na yi wani zane a nan. Idan na zo ina so in sake buɗe wani shafin da zan fara zane, sai in danna wannan new ɗin. Ka ɗauke shi kamar littafi. Kana aiki da wani littafi misali, sai ka gama amfani da shi, sai ka rufe, sai ka ɗauko wani sabon littafi ka fara wani aiki a cikin shi. To kaga yanzu shine new ɗinka yanzu wannan kenan. Sai na gaba kuma muna da new from template. Wannan akwai templates ɗin da Corel Draw da ta haɗa application ɗin sai ta yi, wanda kamar na bayanin shi a farkon da na yi na introduction ɗin nan. Idan ka danna shi, zai kai ka wurin da wa'innan template ɗin suke, sai ka ɗauka guda ɗaya, sai ka fara amfani da shi. Za ka iya gwadawa a naka. Sai na biyu kuma na gaba muna da open. Wannan open ɗin, idan ka yi wani zane ne, to yanzu kana so ka ci gaba da aiki a kan shi, sai ka danna open ɗin nan. Misali, a ce littafin da ka aiki da shi ɗazu ka ajiye, to yanzu kana so ka yi amfani da shi, sai ka ɗauko shi ka buɗe, sai ka ci gaba da amfani da shi. Shine open ɗin nan. Misali, zan iya danna wannan. Kana dannawa sai ka danna open, zai buɗe maka wannan aikin. Yanzu kun ga nan wani abu ne da na yi kwanaki, sai na bar shi kawai haka. Yanzu shine open. In ka buɗe, za ka ga sunan abun a nan, gashi nan Corel Draw X3. Sai abu na gaba da muke da shi shine muna da close. Wato bayan ka buɗe yanzu, to za ka rufe, sai ka danna close ɗin nan kawai, zai rufe maka wannan aikin da ka buɗe ɗin. Sai in kana so ka yi wani, sai ka dawo wannan new ɗin. Sai kuma na gaba muna da close all. Yanzu mu kaddara ka zo ka danna open, ka ɗauko guda ɗaya, misali ka ɗauko wannan, sai ka ƙara danna open, ka ƙara buɗe wannan, ka ƙara danna open, ka buɗe wannan. Duka bayan ka gama bubbuɗe su, kana zuwa ka danna close all ɗin nan, zai kulle su gaba ɗaya. Akasin in close ƙwaya ɗayan nan ka danna, zai kulle ƙwaya ɗaya ne, amma in ka danna close all, zai kulle su su kuma gaba ɗaya. Sai na gaba muna da save, amma kafin save sai na ɗan yi wani abu saboda ya zama zan iya yin save ɗin. Ga shi nan, sai ka danna save, sai maka saving aikin da kake yi, wato kana cewa ya ijiye maka aikin kenan. Idan kai aiki a Corel Draw X3, sunan da zaka fara gani shine graphic1.cdr. To shine wato baka sa mishi suna ba kenan. To sai ka sa mishi sunan da zaka sa, misali ka ce menu bar. To sai ka zo ka danna save. Wanda ba X3 bane zai ga nashi ya zo a untitled 1. To sai ka danna save ɗinka, sai ka ci gaba da aikinka. Sannan muna da kuma save as. Wannan save as ɗin shi kuma shine za ka iya saving aikin da kake a matsayin file na Corel Draw, wanda in dai ba Corel Draw ba zai taɓa buɗe shi ba. Sannan kuma za ka iya saving ɗin shi as Adobe Illustrator, wanda ƙila ka gama aiki a Corel Draw, shi kuma wani yana so ka tura mai wannan aiki, amma bai da Corel Draw, sai Illustrator yake da shi, sai ka tura mai. Shi ma Adobe Illustrator ɗin wani application ne wanda ake yin zane da shi. Sai kuma muna da DWG ko DXF ɗin nan, shi kuma na AutoCAD ne. Wurin saving ɗin za ka iya zaɓen inda kake so kai saving. Gashi a nan, ina jin mun yi shi a wancan bidiyon nan namu. Da ka zaɓa inda kake so, misali wani folder ne, sai ka danna ka buɗe wannan folder so biyu, ko kai right click, za ka ga open, sai ka saka shi a nan, ko kai selecting, sai ka danna save ɗinka. Bari in yi canceling, mu je na gaba. Yanzu bari mu matsar da wannan. Yanzu kun ga ɗazu na yi saving misali, yanzu da yanzu zan danna save ba zai yi ba saboda na riga na yi saving. To amma idan na sake matsar da wannan, na yi wani motsi kenan, to yanzu dole sai na ƙara yin save. Gashi nan ya fito. Idan na danna wannan revert ɗin, shi kuma revert ɗin nan zai mai da ni abin da ne a baya, wato ƙarshen danna sanda na danna save zai dawo da ni. Misali, ina danna revert ɗin nan, gashi nan yana cewa zai koma last saved version, wato ƙarshen sanda ka danna save zai dawo da kai aiki abin da kai. To kun ga yanzu ya dawo da ni. Yanzu misali, idan da ka ta yin aiki, kai ta yin aiki, misali kai awa 30, sorry, minti 30 kana aiki, kana danna revert, in dai baka yi saving ba, kana danna revert, to zai dawo da kai farko inda kai saving na ƙarshe kenan. Shine revert ɗin nan. Sai na gaba muna da acquire image. Wannan acquire image ɗin ana amfani da shi ne idan ka jona ma laptop ɗinka printer. To sai ka danna acquire ɗin nan, sai ka ɗauko hoto, na ce printer, scanner, sai ka ɗauko hoto da kai scanning, sai ka kawo shi Corel Draw, kai gyare-gyaren da za ka yi, ko dai kai printing ko ka ci gaba da aikinka. Sai na gaba muna da import. Import ana amfani da shi ne wajen shigo da hoto Ko wani abu cikin Corel Draw. Wannan ma mun yi shi a cikin misalanmu. Za ka iya zuwa misali nan Corel Draw Hausa nan, sai ka danna hoto ƙwaya ɗayan da kake, misali sai in danna wannan, sai ka danna import ɗin. To bayan ka danna import, zai baka wannan abin da kuke gani ina yawo da shi. Sai kawai ka danna ka ja, kana ja ka sake, zai baka wannan abu. Yanzu ka shigo da hoto kenan. Sai ka zo file, sai ka danna save ɗinka. Akwai shortcut na save a nan gefen, za ka iya danna shi ma. Na gaba kuma muna da export. Yanzu mu kaddara ka gama wannan abin, kana so ka fitar da shi, ko ka gama zane a Corel Draw, kila ka yi wani zane haka a Corel Draw, to sai kake so ka fitar da wannan zanen. To sai ka zo file, sai ka danna export. Idan ka danna export, shi ma kamar yadda kake saving, zai baka guri ka zaɓa inda kake so ka sa wannan abun, sai kuma ya baka suna, wani suna kake so ka samu wannan abin da kake so ka fitar. Sai a nan ƙasa kuma zai ce maka wani kalan abu kake so ya fitar ma da shi. Wannan JPEG ɗin shine zai fitar ma da shi a hoto, hoto mai background. Sannan kuma muna da PNG, wannan kenan, shi kuma zai fitar ma hoto ne mara background. Zan ƙara bayanin shi. Sannan kuma muna da wannan doc ɗin, wato MS Word kenan na typing. Sannan kuma muna da PDF, ok, PSD ga na Photoshop shi ma, DWG shi ma ga na AutoCAD. Sai ka zaɓa wanda kake so ka fitar da shi, sai ka fitar. Idan ka danna selected only ɗin nan, yanzu ka bari na cire wannan. Ina da wannan a cikin Corel Draw ina da wannan, ina da wannan. Idan ban taɓa komai ba, na zo file na danna export ɗin nan, to zai fitar min komai da komai da ke cikin nan kenan, zai fitar da shi. Amma idan na dawo kuma na taɓa ƙwaya ɗaya, misali na taɓa wannan ko na taɓa wannan guda biyu, sai na zo file, sai na danna export, to yanzu zai bani wani wajen da zan sa selected only ɗin nan. Idan ka danna selected only ɗin nan, wannan ɗin da ka zaɓa kaɗai zai fitar, banda wannan. Bari na matsar, banda wannan ɗin nan ba zai fitar da shi ba. To sai kuma muna da do not show filter dialog. Wannan filter dialog ɗin, ko kafin ne bayanin shi, bari ne bayanin option ɗin nan. Idan ka zo export, wani a haka zai zo, ba zai nuno mai wancan options ɗin da muka yi wurin selected ɗin nan ba da filter dialog ɗin nan. To sai ka danna wannan option ɗin, zaka ga ya fito ma da shi. Wannan do not show filter dialog ɗin, idan ka cire shi, ba zai baka wani option da ake bayarwa ba, CorelDRAW ke bayarwa ba wajen yin settings. Yanzu idan na cire shi, zai bani kenan. Ina danna export ɗin nan, zai nuno mu yanzu wannan shine filter dialog. Yanzu zaka iya canje canje, zaka iya canza faɗin abin da zaka fitar, ko ka ƙara shi, ko kuma ka ƙara mai resolution. Wannan resolution ɗin shine ka ƙara mai fitowa, wato ya ƙara fitowa sosai sosai. Yawanci ana sa shi ne a 300, sai a bar shi, amma an ka bar shi a 72 ma yayi. Maintain aspect ratio za ka iya cirewa, za kuma ka iya barin shi. Original size za ka iya cirewa, shi ma za ka iya barin shi. Settings ne duka nan. Za ka exporting a inches ko a points ko a pixels, kowanne za ka iya yi. Ma wannan inches ɗin ana amfani da shi ne wurin printing manyan abubuwa kamar irin su banner. Sai pixels, shi kuma yawanci hotuna ne ake amfani da su a wannan. Millimeters kuma ana amfani da su ne irin printing abu ƙarami, misali irin su A4. Shi wannan ana amfani da millimeters ne, kamar 297 by 210 shine na A4 haka misali kenan. Wannan wajen export kenan. Kana danna OK ɗin nan, zai kai fitar ma da shi, ya kai ka wancan wajen da kake amfani da shi. Yanzu misali bari in danna wannan ɗin nan, sai mu export ɗin shi. Akwai shortcut a nan. Wannan shortcut ɗin saving ne, kun ga save nan. Wannan shortcut ɗin printing ne wanda za mu yi a gaba. Wannan shortcut ɗin open, inda muka ce zaka ɗauko, zaka buɗe wani zane da ka taɓa yi. Sai wannan shortcut ne na new, wanda zaka buɗe sabon littafi ko sabon shafin zane ka ci gaba da aikinka ko ka fara. Sai copy da wannan za mu zo shi a gaba. Yanzu misali zaka exporting, ka zo file, sai ka danna export ɗin nan. Na taɓa wannan shi kaɗai, sai ka danna selected only ɗin nan. Idan ka zaɓa, ga sunan da zai bani na menu bar da JPG. Idan na ɗauka wannan JPEG ɗin, zai fitar min da shi ne tare da background ɗina. Misali bari in cire wannan tare da background. Bari na nuna muku abin da nake nufi da background ɗin nan. Yanzu ku kalla wannan, bari in zana wannan, sai in bashi kala, sai in kai shi ƙarshe, shift page down, wanda za mu zo shi a nan gaba, yana arrange ɗin nan, shi na shift page down ɗin da na danna. Yanzu wannan abin da kuke gani, in kuka lura, bai da wani background shi a karan kanshi, saboda gashi nan yanzu zan iya ganin wannan purple ɗin da na sa kuma bai rufe mun shi ba. Misali akasin wannan, wannan ina ɗaura shi a saman nan, zai rufe wannan purple ɗin.
Yanzu idan ka zo fitar da wannan, kana danna shi a export, to zai fitar ma shi ne. Idan ka bar JPEG ɗin nan, to zai sa maka farin background a bayan wannan abin. Idan kuma ka zo ka danna PNG, na PNG ma yau, idan ka danna PNG kuma zai fitar ma da shi yanda yake ba tare da ya sa ma farin background ba. To ana amfani da shi ne, yawanci ana amfani da PNG ne idan ya zama kayi logo ne. Misali kamar wannan, kayi logo ne, to za ka fitar da shi saboda in an zo irin printing, ko da irin letterhead ko a irin kaya ko kuma irin abin printing haka, sai zama ya zo da babu background, ta yadda za a iya sa shi a jikin komai. Sannan kuma idan har ba irin wannan bane, to ana printing, ana exporting ne a JPEG, wato hoto kenan. Sai kai exporting ɗin abinka a wannan format ɗin, wannan ɗin nan da kuke gani. Yawwa, misali kenan. Sai mu je na gaba, muna da send to. Za ka iya tura ma aikin daga nan, ka tura shi ko wani desktop shortcut ko wani device daban. Sai muna da print. Wannan printing ne idan kana da printer a jikin laptop ɗinka ko computer ka, sai kai printing abinka. Yanzu babu, sai ke samun PDF, zai mun printing ne to PDF. Yanzu kawai da ka danna print zai baka inda za ka yi saving saboda PDF ne. Amma inda ba PDF ba ne, ka danna print ɗin nan zai kai ka wajen printer ka, sai ka danna print. Muna da print preview ɗin nan, shi kuma idan ka tashi printing, kun ga yanzu wannan ne kaɗai abin da zai mun printing. To amma ni ba shi nake so ba, sai yanzu wannan as in document ɗin nan sai mai da shi fit to page. Yanzu komai da ke cikin CorelDRAW ina ya zo zai shiga. Za ka iya caccanzawa nan center of page ko kuma top ko left ko as in document, amma in za ka yi printing ka sa shi fit to page ɗin nan zai fi. Sai ka zo ka danna wannan ka fita, ko kuma ka yi right click, za ka ga print a nan, sai kawai ka danna. Yanzu na cire wannan. Wajen printing ɗin za ka iya zaɓen number of copies, guda nawa kake so ka yi printing. Sannan kuma za ka iya zaɓen ko current page, wato page ka ƙwaya ɗaya, ko kuma document gaba ɗaya aikin da kake yi, misali kenan. In ma ka buɗe wani daban, zai ƙara fito ma da shi a nan, sai ka zaɓa in dukansu kake so. Idan kana da printer ba fiye da ƙwaya ɗaya, to nan ne zaka gan su. Ƙila ka jona ma system ɗinka printer fiye da ɗaya, to da ka danna nan wurin zaka gan shi, sai ka zaɓa wanda printer da zaka yi printing a kan shi, sai ka danna apply ɗin nan, sai ka zo ka danna print. Wannan misali kenan, ba printer a laptop ɗina, saboda haka ba za mu danna komai ba. Kuma ko da mun danna ma, tun da bidiyon da nake yi ba na waje bai, na cikin kwamfuta ne, ba lallai mu ga wancan printing ɗin ba. To sai mu je na gaba, shine print preview, wanda na ma yi shi a cikin print ɗin can, wanda in ce za ka iya ka sa shi a fit to page ɗin nan. Sannan kuma muna da wannan wajen, duk wani aikin da ka taɓa yi ne amma recent aiki wanda baka daɗe da yi ba, shi ne za ka gan shi a nan wajen. To sai kawai ka danna shi, zai buɗe maka wannan aikin. Ga shortcut ɗin save ɗin nan, sai ka danna save, saboda in ka tashi ci gaba da aikin ka, za ka ringa ɗauka a daidai inda ka bari. Yanzu misali in aikin, misali ka fita yanzu, in baka yi saving ba, abubuwan da kai ya tafi kenan, amma da ka danna saving za ka dawo suna nan. Sai mu je na gaba, shine edit. Edit shine muna da undo. Wannan wurin shine ya mai da kai a baya abin da kai. Kana dannawa yanzu ya dawo da kai undo. Muna da shortcut ɗin shi a nan, gashi nan. Za ka iya danna arrow ɗin nan, zai fito ma da duka abubuwan da kai. Yanzu ina danna wannan, ya dawo min da ni baya farko sanda na shigo da wannan hoton kenan. Sai na gaba kuma muna da redo. Shi kuma kana cewa to ya mai da kai gaba kenan. Kana dannawa zai sake matsar da kai. Shi ma ga shortcut ɗin shi nan a wannan wajen. Sai kuma na gaba muna da repeat move. Shi kuma kana ce ma ne ya maimaita abin da kai, shine Control R. Misali yanzu idan na matsar da wannan wurin, yana nan, na dawo da shi nan, ina zuwa na taɓa wannan, sai na zo nan edit, sai na danna repeat move, to shi ma zai matsar min da shi iya yanda na matsar da wannan, wato iya nisan da na matsar da wannan. Wannan yawanci akan yi shi misali idan ka zana abu haka, sai ka zo ka danna wannan kala ɗin. To idan ka matsar da shi, ka riƙe shift, sai ka yi right click, zai duplicate, zai maida ma abun guda biyu. To sai ka zo nan edit, sai ka danna repeat, da kaga zai ƙara maimaita ma, amma shortcut ɗin shine Control R. To da ka ci gaba da dannawa zai rinƙa ma wannan abun. Wannan kenan. Sai kuma na gaba, kakka manta ka rinƙa yin saving. Sai na gaba kuma muna da cut. Cut ɗin nan sai ka taɓa abu, sai ka zo ka danna ko cut ko copy. Copy zai kwafa ne. Sai ka zo wani guri, misali bari mu sai ka zo wani edit, ka ƙara danna paste, Zai ijiye ma shi. Shi kuma cut kana cewa ne ya cire abun gaba ɗaya. Shi na copy da muka yi abin nan, cut kuma zai cire gaba ɗaya ne. Sai ka zo ka danna shortcut ɗin, ka danna paste, ga shortcut ɗin shi nan. Sannan kuma muna da delete, sai ka danna deleting, ka goge abinka kenan, wanda mun sha yawan amfani da wannan. Sai kuma muna duplicate. Yanzu zan taɓa wannan, ina zuwa edit ɗin nan, sai in danna duplicate, sai ka zaɓa iya wani kalan nisa kake so yayi, sai gashi nan zai matsar min da shi 0.25. Kana danna OK ɗin nan, ya matsar da shi. Za ka iya ƙarawa. Sai ka zo kuma edit, sannan kana da clone. Shi ma clone kusan irin duplicate ne, sai kawai ka yi amfani da shi shi ma ɗin in kana so. Sai copy properties from. Yanzu idan ka danna wannan, zai baka wannan dialog box ɗin. Abinda wannan ke nufi shine ka kwafa wasu properties, wani abu da wani ke da shi, ka sa ma wani. Misali, idan danna wannan fill ɗin nan, wato ina cewa ya kwafan min kala, to zai bani wannan abun. Sai kawai ka danna wannan, yanzu ya ɗauko kalan da ke jikin wannan ya ba mu wannan. Haka shi ma wannan, idan ka taɓa shi, ko misali wannan in ka taɓa shi, sai ka fara taɓawa, sai ka zo wannan copy properties from, sai ka danna fill ɗin, sai ka danna wannan, zai baka shi. Yanzu mu kaddara wannan, bari in ƙara mishi faɗin kalan waje, sai in bashi wannan kala ɗin jan nan. To idan ka zo ka danna edit, ka zo copy properties from ɗin nan, sai ka sa outline color, sai ka cire wannan. Za ka iya sawa duka. Ok, to bari in danna escape in cire daga wannan. Wannan ne za mu kwafa mu ba mu wannan. To sai in zo edit, in zo copy properties from, sai in bar wannan guda biyun, da outline pen ɗin da color, da girman kenan da kalan. Sai ka danna wannan, yanzu zai ɗauko ya bashi. Wannan misali kenan, kamar misalin mu ne na eyedropper ɗin nan, wannan da muka yi a wancan a bidiyon mu na toolbox. Muna da kuma select all. Shi select all, idan ka taɓa shi, za ka iya selecting rubutu, shine text, ko kuma guidelines idan ya zama kayi zane ne da wannan abun, to shi kuma zai ma selecting duk wani abu da yake zane ne irin wayannan. Amma idan ka zo ka danna select all, zai zaɓan maka komai ne, objects komai kenan, text rubutu kaɗai, not shi kuma wa'innan ɗigo-ɗigon da kuke gani a nan wajen. To idan ka danna object, zai selecting komai ne, daidai yake da Control A a keyboard ɗinka, sai kawai ka danna shi. Sannan kuma muna da find and replace. Idan ya zama kayi wani aiki ko kayi wani rubutu a ciki, kana neman wannan, sai ka danna find and replace, sai cire maka wancan abin, sai sa maka shi wani, shine zai zama replace ɗin kenan. Sai kuma muna da, bari to mu Control A, ko da yake kafin na goge wannan, bari na matsar da su kawai, ba sai na goge su ba. Sai in zo in danna save ɗin nan. Na gaba muna da, okay, mun yi wannan ko? To bari mu je view. View ɗin nan kuma bari na ɗan yi wani rubutu haka. Yanzu wannan rubutun bari na yi zooming cikin shi. Abinda wannan ke, idan ka zo view ɗin nan ka danna wireframe, to kawai duk aikin da kake yi zai rinƙa baka kawai layuka ne, layin waje, ba zai rinƙa baka color ɗin cikin ba. To amma sai ka zo view, sai ka danna enhance ɗinka, komai abinka zai fito normal kenan. Sannan kuma wannan full screen view, idan ka taɓa wannan ka danna full screen view, zai sa maka rubutun ne ya fito ya cika ma screen. To amma da yake ina bidiyo ne yanzu, ba zan danna shi ba. Sannan kuma muna da rulers, yana seta maka aikin ka ne. Misali za ka iya ka ɗauko wannan, bari na goge wannan rubutun da na yi. Muƙaddara yanzu zan zana certificate ko report card ko zan yi wani flyer, sai in ɗauko in zo wurin ruler nan in janyo wannan abun, sai in ƙara zuwa nan in ƙara janyowa, sai in ƙara zuwa in ƙara ja, sai in ƙara zuwa, sai in ƙara ja. Ok, ban kama shi ba. Sai in ƙara ja nan wajen. Sai ya zama kenan duk abin da zan yi zai zo ne setin wannan ruler, wato zai saisaita min abin da zan yi kenan. Ko me zan yi ba zai fita daga cikin wannan ba. Bari in cire wancan saboda na sa mishi abu mai yawa. To sai ya zama za ka saisaita abinka daga nan, ko me za ka yi ba zai wuce cikin wannan wajen ba. Za ka iya taɓa shi, sai kawai ka goge. Kana taɓa shi, sai ka danna delete a keyboard ɗinka, za ka cire shi. Sai ka danna delete a keyboard ɗinka, za ka cire shi. Wannan ma bari na goge shi. To sai ka danna save dai, kar ka manta. Sannan muna da grid, shi kuma layuka layukan nan. Muna da paper mai littafi mai gida gida ko mai layi layi sanda muna primary. To shi ne kawai haka. Shi ma ɗin wannan zai taimaka ma wajen saita abubuwa ne. Sai zama za ka ƙila idan ka saita, ka ɗauka layi ƙwaya ɗaya, to komai da za ka yi amfani da shi, misali wannan, shi ma an kawo da shi, sai ka yi ƙoƙarin saka shi a wannan layin. To zai zama yana saita maka ne shi ma grid kenan. Za ka iya zuwa ka sa shi, za ka iya zuwa ka cire shi.
Sai muna da page border. Idan ka danna shi, zai cire maka wannan layin da ke nan na aikin ka kenan. Amma idan kuma ka dawo ka danna shi, zai dawo maka da shi. Ka rinka saving, kar ka manta. To, abu na gaba kuma muna da layout, wurin page ne wannan. Za ka yi inserting page. Yanzu mu kaddara ka ɗauko littafi kana aiki da shi, to ka gama aiki a page ɗaya, za ka sake buɗe wani pejin. To sai kawai ka zo nan gurin, ka zo layout, ka danna insert page, zai buɗe maka page number 2. Kawai ka danna OK, zai buɗe maka page na biyu. Idan ka dawo ka sanna insert page, to zai baka wannan dialog box ɗin. Za ka iya sanna before, wato ya saka maka shi kafin number 2 ɗin nan, zai zo a nan kenan. In ka danna after, ya sa maka shi bayan number 2 kenan. Shine nan after page nawa? Page 1 kenan, ko kuma after mene? Page 2, ko before page 1 ko before page 2, wato kafin page 1 ko kafin page 2, ko bayan page 1 ko bayan page 2. Portrait da landscape. Portrait shine wannan abun yanda yake a miƙe, landscape kuma shine ya zama ya zo a karkace haka ɗin nan. Shine bambancin portrait da landscape. Wannan ne landscape, wannan ne kuma portrait. Sai kuma muna da a insert page ɗin, bayan ka danna shi ya fito ma wannan, za ka iya canza wani kalan paper za ka yi amfani da shi, A4 ne ko A5. A4 shine irin na jarabawa na makaranta, A5 kuma shine rabin shi, A6 rabin A5, A3 kuma shine biyun paper da ake jarabawa da shi. Yanzu misali, bari in cire wannan. Idan ka haɗa wannan guda biyu, okay, idan ka raba wannan zuwa nan rabin shi, to wannan ɗin nan da kake gani shine A5. Idan ka raba wannan, wannan ɗin nan da kake gani shine A6. Idan ka raba shi ma, wannan ɗin nan shine A7. To biyun wannan, misali in ja nan haka, to wannan ɗin nan ke, bari in kai shi ƙarshe, page down, sai in ba shi kala. Misali wannan, bari in cire wannan. Wannan green ɗin da kuke gani shine A3. Idan bari mu zoom out. Idan ka zo ka ja wannan saman nan haka, misali zuwa nan, shi ma ɗin bari mu kai shi ƙarshe, za mu yi ƙarshen nan mun zo. To wannan ɗin da kuke gani kuma shine A2. Idan ka ja wannan kuma shine A1 ɗinka. Wannan misali ne dai. Shikenan, bari mu je na gaba. Wannan ma bari na cire shi a nan. Sai na gaba muna delete page. Yanzu wannan muna page 2 ne, ga page 2, ga page 1, amma da yake wa'innan ba sa cikin page, sai zama duk inda na danna page na nan. Yanzu misali in na kawo wannan na ijiye shi a nan, yanzu ina page 2, ina dawowa page 1 ba zan gan shi ba saboda ya fita a wannan page. Yanzu gashi nan muna page 2 kenan. Idan ka zo wannan wajen ka danna delete, to zai goge maka wannan page. Wani page za ka danna? In ka danna 1, page 1 zai goge. In ka danna 2, page 2 zai goge. Yanzu kun ga babu wannan page din a nan. To sannan za ka iya zuwa wurin nan ka sa page din, shine shortcut. Ka danna plus ɗin nan, zai baka page 2. Ka ƙara dannawa, zai ƙara baka page 3. Idan ka zo wannan, zai dawo da kai page 2. In ka zo nan, page 1. In ka zo nan, page 2. Wannan gaba kenan. Misali bari na yi wani abu haka. Kun ga yanzu wannan yana page 3 ne. Idan ka zo nan ka kai bayan nan, ya zama page 2. Kun ga ya ɓace. Misali sai in saka wannan a page 2, ƙila wannan kalan. Idan ka zo page 1, misali page 1, to bari in ɗauka wannan abun sai in kawo shi a nan. Yanzu kun ga pages kenan. Idan na zo na danna wannan next, zai kai ni ƙarshen pejin da kenan. In da na kai peji 10 a nan, kana danna wannan zai kai ka peji na 10. Idan kuma ka zo ka danna wannan, zai dawo da kai peji na farko kenan. Akasin wa'innan, su wa'innan ɗaɗɗaya suke matsarwa, shi kuma wannan yana matsarwa ne gaba ɗaya. Har yanzu a layout ɗin muna da rename page. Bayan ka bubbuɗe pejika, za ka iya sa musu suna. Misali page 1 ɗinka yanzu ya tashi daga page ya dawo 1. Haka shi ma wannan za ka iya zuwa ka zo layout ɗin, sai ka danna rename, shi ma ɗin sai ka sa mai suna. Za ka iya zuwa go to page. Ƙila kana da page ya guda da yawa, kana danna 3 zai kai ka page 3 ne. Idan ka ƙara zuwa layout ɗin, ka ƙara zuwa go to page, kana dannawa zai ƙara kai ka pejin da ka sa. Sai page orientation, shine juya ma daga landscape ya koma portrait. Bari mu zoom in mu gani. Yanzu kun ga wannan landscape, yanzu yana landscape ta kwance kenan. Kana danna wannan zai dawo portrait a miƙe kenan. Sai page setup, wannan wurin settings ne. Sai page background, Za ka iya canza ma pejin ka kala daga no background to solid, sai ka zaɓi kalan da kake so, sai ka danna OK, sai ba mu wannan pejin ka ɗin kala, sai ka ci gaba da aikin ka. Amma yanzu bari mu bar shi a OK. Na shiga setup. Setup kawai irin landscape ɗin ne ko portrait, me kake so ka zaɓa, inches ko millimeters ko menene. Amma wannan bari in dawo A4 ɗina. Shine kawai page setup ɗin duka za ka iya yi. To sai mu dawo wannan layout ɗin, sai mu cire background ɗin nan, sai mu mai da shi no background kawai, sai mu danna OK. Sai mu dawo portrait. Yau ga shortcut ma, ga shortcut ɗin portrait ko landscape a nan. Sannan wannan ma shortcut ne na paper da kake so ka yi amfani da shi, A4 ne ko A5 ko menene. Insha Allah mun zo zane kala-kala ɗin nan, bayan mun gama bayanin menu bar ɗin nan, za mu zo yanda za ka yi zane kala daban-daban. To za a rinƙa gayan wani kalan paper ne ake wannan zanen. Misali, katin aure ana iya yin shi a A5 ko a A6, duka za ka iya yi. Sannan kuma form na makaranta za ka yi shi ne a A4. In ka zo yin banner za ka yi shi ne a feet misali, shi ma ya kasu kashi-kashi, ko 1 by 1 ko 2 by 3 ko 5 by 4, kowanne. Sannan in ka zo yin flyer za ka yi shi ne square a square, wato 1080 pixels. Duk dai mun zo insha Allah za mu yi wannan bayanin. Idan yanzu ga wannan ɗina, duk inda na buɗe, kowane page na buɗe yana nan a landscape ɗin shi, a portrait kuma A4. Amma in na zo na cire wannan, to zan iya canzawa. Yanzu ina page 1, ina zuwa page 2, zan iya dawo da wannan landscape, ta yadda kuma in na dawo page 1, wannan ɗina na nan a portrait. Wannan wuraren guda biyu kenan. Sai millimeters ɗin nan, ina jin kamar na yi bayanin wannan ma a bidiyo na farko sannan nake bayanin introduction to Corel Draw. Sai wannan wajen inches wanda za ka yi amfani da shi a Corel Draw ɗinka, sai ka danna saving ɗinka. Za mu tsaya nan insha Allah. Next video mu sai mu tashi a arrange da effect da bitmap, kila ko mu shiga text. Sai dai mun zo dai mun gani insha Allah.